Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV, tare da ni Maryam Ahmad.
Ba ita ta tashi daga inda take ba sai da Mansiya ta fito daga kicin tana tura trolley mai ɗauke da plate da kofuna tace, "Cherry, bari in motsa bakina kafin a ci banda ni." Yayi 'yar dariya, "To angel ɗina, ki ci har da ni fa." Ta kashe wayar tana dariya. Mami da take zaune ita da mama akan kujera tana nuna mata wasu saitin kujeru da ta sanya aka tura mata hotunan su daga Jidda. Tunda duk kayan tsohon gidansu mama ta gidan kanshi sai da su Tunda duk kayan tsohon gidansu mama da gidan kanshi sai da su za a yi ayi sabbi. Ta kalli Bahijja ɗin da ta koma tayi joining ɗin Iman da Aisha da Mansiya da suke ta loda kayan tanɗe-tanɗe a ƙananun plates. Ta kula da 'yan kwanakin nan tana cikin spirit mai kyau, kamar murmushi da fara'a basu barin fuskarta a yanzu. Bata dai san ko menene ba, amma ta san hakan baya rasa nasaba da yawan wayar da take yi a cikin 'yan kwanakin. Jikinta ya fara yin sanyi a take, tana hango irin rigimar da za a sha matuƙar aka nemi canzawa Aliyu magana. Mutum ne mai ra'ayi riƙau, mai matuƙar girmama alƙawari da kuma rashin saddawa ko juyawa akan duk wata magana da yayi. Shiyasa take tsoron ranar da Bahijja zata tattago tashin hankalin da ta san yana gabato su. Aisha ta kalle ta tace, "Anty Hajjo, yaushe zaki kai ni wajen shaƙatawa ɗin ne?" Tana kora tataccen lemon mangwaro bakinta daga cikin kofi tace, "Ki bari zuwa jibi haka sai muje." Yadda ta san Muna tana hanya da yadda ta ci burin duk ranar da ta dira a garin nan sai ta fara ziyarar wani haɗaɗɗen joint da ake sayar da kayan maƙulashe da ta ci burin zuwa ƙwarai da gaske. Ta san gobe a can za su wuni har sai yamma kafin su dawo. Sannan suna nan a falon su uncle suka dawo. Tun daga waje Muna take ƙwala mata kira. Ta tashi da saurinta ta taro ta a ƙofar falo, suka rungumi juna cikin murna. Su uncle suka wuce a nan kafin Al'amin da Munir su shigo suma. Munir ya miƙa mata hannu suka yi musabiha tana murmushi, sai da suka gama murnar ganin juna da dukkan da ɗokin su, sannan ta taya Muna ɗin jan kayanta suna sannan ta taya Muna ɗin jan kayanta zuwa ɗakin da aka musu masauki. Muna ta kalli babban ɗakin, ya ji komai da ake buƙata gani a kowane ɗaki da zai amsa sunan haɗaɗɗen ɗaki, har ma da ƙarin wasu abubuwa. Tace, "Wow, yanzu saboda ke kaɗai Zikal Uncle Khalil ya haɗa ɗakin nan? Shiyasa dama nace miki ke kin huta abinki wallahi. Kowa ji yake yi da ke, ba kamar mu ba da ake mana kallon tara saura kwata." Hajjo ta ɗan harare ta cikin wasa tace, "Ni kuma idan nace miki kin cika baƙin ciki da baƙin rai, sai kice ba haka ba. To meye a cikin don uba ya ware wa ƴar shi ɗaki a cikin gidan shi?" Muna tayi rolling ɗin idanu tana yaye gyalen kanta, "Saboda ya ware sauran ƴaƴan nashi babu ɗakin kansu ko?" Hajjo ta girgiza kai tana ɗan murmushi. "Sai kiyi kuma." Har ma da taimakon Mansiya da ta sanya baki akan ware mata ɗakin saboda yawan zuwan da take yi umra Makka lokacin da tana makaranta. Shi yasa suka yi wannan tunanin, tunda tsakanin Makka da Riyadh awanni 3 ne kaɗai a mota.
Falon suka koma su duka, aka ci gaba da hira da su har lokacin sallah yayi. Mazan suka fita masallaci, su kuma suka yi sallar su a ɗaki. Su kuma iyaye mata aka ba su ɓangaren da ake ajiye baƙi, yayin da ƴan mata suke a ɗakin da aka ware wa Hajjo. Washe gari su Mami suka ɗaga, Uncle Muktar ya ɗauke su suka shiga gari. Daga nan har kasuwa sai da suka shiga, da kuma wajajen shaƙatawa da na wasanni. Da dare bayan sun dawo sun ci abinci suna ɗakin su, kowaccensu tana shirya abubuwan da suka sayo a ɗazu a cikin kayan su. Hajjo ta dubi Muna tace mata, "Wai ni ina Yaya Iman take ne?" Muna tace, "Ni ai tunda muka gama cin abinci ma ban ganta ba, ƙila ko tana falo tare da Mansiya." Hajjo ta rangwaɗar da kai gefe kafin ta ɗaga kafaɗa. Bayan ta gama haɗa kayan, ta tafi kicin da niyyar ɗauko musu yogurt da ice cream. Sai ga kiran yayanta ya shigo wayarta. Ta ɗaga tana murnarta tana kashe murya. Sai ta tsaya a nan ɗan corridor tsakanin falo da kuma kicin, tana hango bayan gidan inda garden da swimming pool suke. Mamaki ya kama ta lokacin da ta hango mutane biyu suna takowa daga gefen garden ɗin. Hira suke daga gani mai daɗi da ƙayatarwa, duba da yanayin fara'ar da ke kwance akan fuskar su. Hirarsu suke yi calmly, cike da kwanciyar hankali, kamar irin couples ɗin nan da suka fita strolling. Ta ɗaga gira ɗaya ta fara tunano duk wasu lokuta da zata ga Iman ɗin tana waya cikin sirri ko amsar saƙo. Tun suna ma gida, idan ta tambaya ko waye, sai ta ce mata wani ne. Duk a tunaninta saboda saurayi tayi kuma duk a tunaninta sabon saurayi tayi kuma bata son a sani ko wanene. Yet shi yasa ma bata wani dame ta da maganar ba. Da wani lokaci can da uncle ɗin ya taɓa tambayar ta akan Iman ta gama makaranta kuma tana da saurayi. Daga baya ya sake komawa ya ce ta bashi lambar ta, wai in case of emergency. Ashe shine yake cikin emergency ɗin. Tayi tunanin hakan tana murmushi mischievously. Ganin sun tunkaro inda take yasa ta matsa jikin labulayya inda baza su ganta ba. Ta ce wa Abbas da yake zuba mata hira akan wani aikin programming da yake yi, "Yaya, zan sake kiran ka nan da ƴan mintuna, it's an emergency." Yace, "Babu damuwa, tuƙi zan yi dama yanzu, idan na ƙarasa gida zan kira ki." Tace, "To." Tana nan tsaye har suka ƙarasa kusa da inda take. Tana ji suka yi sallama, shi uncle ya nufi inda aka ajiye su. Shi uncle ya tafi inda aka ajiye su, ita kuma Iman ta shigo ciki. Ta rufe baki da hannuwanta biyu tana ƙunshe dariya a cikinta. Lallai su uncle manya, ashe dai an iya soyayya har da wani yin ƴar ƙaramar murya a gaban su Iman. Sai da ta bari Iman ɗin ta jima da shiga ɗaki kafin ta bi bayanta, bayan ta tsaya ta ɗaukar musu abin da ta fita ɗauka. Ta samu Iman ɗin da Muna sun yi ɗaiɗai akan kafet a tsakiyar ɗakin suna kallon Baaghi a tashar MBC Bollywood. Ta miƙa wa kowa robar yogurt da cokali ta zauna ita ma suna kallon. Sai da ta bari suka yi nisa a kallon sannan ta juya tana kallon Iman ta ce, "Yaya Iman, in tambaye ki?" Iman ta gyaɗa mata kai ta ce, "Me kike tunani game da Uncle Muktar? Ina nufin he is smell ina nufin is he manly, handsome or husband materials?" Iman ta ɗan nuna alamun rikicewa ta ce, "Me kike nufi?" Hajjo ta ɗaga kafaɗa tana murmushin tsokana. "Babu komai, kawai dai na ji ina so in tambaye ki ne." Iman ta bi ta da kallon suspiciously Kafin ta girgiza kai ta ce, "Ban sani ba, Hajjo." Bata ƙara ce mata komai ba sai da ta bari har sun kwanta sun kashe wuta. Mona ta jima da yin barci yayin da Hajjo ɗin take chatting da Yaya. Ita kuma Iman tana ta musayar saƙonni da mutumin da ta tabbatar ba kowa ba ne face Uncle Muktar. Ta kashe hasken wayarta bayan sun yi bankwana da Yaya Abbas ɗin, ta kira sunan Iman. Iman ta ɗaga kai daga wayarta ta kalle ta. Hajjo ta ce, "Ban san me yasa kuke ta nuƙu-nuƙu ba ke da Uncle akan soyayyar da kuke. Me yasa tsoron wani kuke ji ko kuma ra'ayinku ne a hakan?" Iman ta zaro idanu tana kallon ta. "How?" Hajjo ta yi ‘yar dariya. "Come on mana. Ina da idanu fa, na san yanayin soyayya, musamman idan na ga masoya. Na kuma gan ku, na kuma kula da yanayin takunku. Shawara ɗaya dai ita ce ku daina wani ɓoye-ɓoye kuna laɓewa, ku fito fili kuyi soyayyar ku, it's not healthy." Ta kanne mata ido ɗaya tare da juyawa ta fara karanto addu'ar barci tana ɗan murmushi. Iman ta maida bakinta da ya jima a buɗe ta rufe. Ta rubuta wa Uncle, "Ɗiyarka ta fa harbo jirgin mu." Dariya ya fara mata ya rubuta, "Lovely, dama sai da na faɗa miki ai. She's so smart. Ban san me yasa kika fito da wannan tsarin tun daga farko ba. Tunda komai daren daɗewa maganar za ta fito." To ta maida mishi da, "Ni ma ban sani ba. I just feel guilty, I guess." Ban san yadda za ta karɓi maganar ina soyayya da uncle ɗinta ba. Ya ce, "Kin san Hajjo ba ta da wannan matsalar. Me yasa ma za ta ji haushin mu wai? Kin ga laifin mu ne, soyayya fa muke yi da juna wadda insha Allahu muke sa ran za mu yi aure. Bari in bar ku ku ci gaba da tattaunawa abinku. Sai da safe, baby, ki mafarki na fa. Love you." Ta samu kanta da darawa kamar tana gaban shi, yadda yake sanya ta jin kamar bata taɓa yin soyayya ba a rayuwarta sai akan shi kawai. Sai take jin duk wasu samari da tayi a baya babu wanda ya kamo ƙafar Muktar wajen tattalinta da nuna mata ƙauna. Tana murmushi ta mayar mishi da amsa tare da ajiye waya akan beside drawer. Idanunta da ta kai kan Bahijja da ta juya mata baya. Bata sani ba ko tayi barci ko kuwa bata yi barci ba. Da damuwar yadda za su kwashe da ita ta kwanta a ranar.
Kuma duk wani salon iskanci, kisa da kisisina irin nasu lokaci ne kawai da dama Allah ya ara musu. Gashi yanzu duk wani sharri da mugunta da suka yi ya dawo kansu yana faruwa da su. Bata tsinke da lamarin Allah ba sai da aka kai ta ta ga ɗan da ta haifa. Ta ga cewa daga cikin jikinta fa ya fita ba ta hanyar aure ba. Yau idan za a sa bindiga a harbe ta, ba za ta ce ga inda mahaifin shi yake ba, balle ta nemo shi. Ai sai ta ji ƙarfin ƙafafuwanta ya sire, ta kusa kifawa sai da aka riƙo ta. Kunyar kanta da abin da suka dinga yi wa iyalan Mama Halima da ma sauran mutanen gidan ta kama ta. Ta ji kamar ta tsaga ƙasa ta shige. Gashi tunda abin ya faru, su ɗin dai da suka yi ta nufa da sharri su ne a kansu da duk wata hidima tasu. Wannan kaɗai idan ta tuno sai ta ji sabbin hawaye suna zubar mata. Har su Bahijja suka tafi bata iya ɗaga kai ta kalle su ba. Wata ƙanwar Anty Yaha ce a wajenta, don kuwa ƴan uwan Umma cewa suka yi ba da su a wannan zubar da kima da daraja ba. Yaya Abbas bai je Daura ba sai ranar da aka yi addu'ar kwana 7, shi ma a tsaitsaye yayi gaisuwar, don ko Sauda bai je ya duba ba. Da yake ba laifi jikin nata ya fara yin sauƙi sosai. Daga ita har ɗan jaririn nata har ma ana tunanin a sallame su. An kai kayan gidan su Mama tuni har an gama shirya su sun tare abinsu. Abin dai ba a cewa komai sai godiya kawai, don kuwa gida ya fita sosai. Su Mama an zama sabbin amare na ainihi.
Yaya Abbas ya yi musu weekend, ya kuma sa ya koma a ranar Litinin da safe. Mami da Uncle tun a ranar Juma'a suka koma, su ma su Bahijja ɗin kwana 2 suka ƙara lokacin an sallami Sauda ta dawo gida. Don haka suka kaɗa kai suka yi wajen Mami. Sun riga sun shirya yadda za su yi tsara tafiya.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.